Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da muhimman kanarsu. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa shugaba Buhari ya sanya hannu kan kasafin kuɗin shekarar 2023. 'Yan Najeriya na koka kan ƙarancin sabbin takardun kuɗin da gwamnati ta kaddamar. Za kuma ku ji cewa 'yan bindiga sun kashe akalla mutum biyar sun kuma ƙona rugagen Fulani a Taraba. Bangaren labarin ƙetare, shugabar Tanzania ta ɗage hannun yaƙin neman zaɓe. A ɓangaren labarin wasanni za ku ji cewa Ronaldo ya ce ya gama. Tukanin labarin kenan. Domin sauraron cikakkun su daki daki, suna na Nasiba Adam Idris. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya rattaba hannu kan kasafin kuɗin ƙasa na shekarar 2023. Kasafin kuɗin na bana, wanda ya samu ƙarin naira tiriliyan 1.32 dai, zai laƙume naira tiriliyan 21.83. A baya fadar shugaban ƙasa ta tsara kasafin kuɗin na bana akan naira tiriliyan 20.51. Shugaba Buhari ya sanya hannu a kasafin kuɗin ne yayin wani biki da aka yi a fadar sa ranar Talata a birnin Abuja. Bikin sanya hannun kan kasafin kuɗin na bana ya samu halartar shugabannin majalisar dokoki. A makon da ya gabata majalisar dokokin ta amince da kasafin kuɗin. Shugaban na Najeriya, wanda yake shirin kammala wa'adin mulkinsa na biyu, ya ce ya sanya hannu kan kasafin kuɗin ne don a fara aiwatar da shi ba tare da ɓata lokaci ba. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana cewa yana tunanin duba yiwuwar yin ritaya daga harkokin siyasa gaba ɗaya bayan an kammala zaɓukan watan Fabrairu zuwa Maris. Buhari ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun Femi Adesina ya fitar a ranar Talata bayan da ya karɓi bakuncin jakada na musamman a Evariste Ndayishimiye daga ƙasar Burundi a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ya kuma bayar da tabbacin cewa Najeriya, a bisa da zumuncin da ke tsakaninta da ƙasashen Afirka, za ta ci gaba da taimakawa ƙasar ta Burundi. Da yake yin tsokaci akan buƙatar shugaban ƙasar Burundi a fannin sadarwa da Burundi makamashi, a musamman ma man fetur, shugaba Buhari ya ce ya san yadda ƙasa ke fuskanta akan ƙarancin makamashi, inda ya sanar cewa zai wayoyi kamfanin mai na NNPCL domin ya yi duba akan buƙatar ta shugaban ƙasar Burundi. Honorable Audace Niyonzima ya ce shugaban ƙasarsa ya turo saƙon taya 'yan Najeriya da kuma shugaba Buhari murnar shigowa sabuwar shekarar 2023. Kwanaki 17 bayan da aka fitar da sabbin takardun kuɗin Najeriya na naira 200 da 500 da kuma 1000 da babban bankin ƙasa CBN ya yi, yawancin 'yan ƙasa na cewa har yanzu ba su taɓa ganin sabon kuɗin ba, ballantana masu riƙe. Da dama daga cikin 'yan Najeriya sun nuna damuwarsu dangane da yadda sabon kuɗin ke wahala ko a bankuna da wuraren cire kuɗi na ATM. Jama'a na nuna damuwar ne yayin da ya rage ƙasa da kwana 28 a daina amfani da tsoffin takardun kamar yadda CBN ya sanar a kwanakin baya. Ranar 9 ga watan Janairun nan ne dai gwamnatin Najeriya za ta fara aiwatar da wani umarni babban bankin ƙasa na takaita yawan kuɗaɗen da 'yan ƙasa za su iya karɓa daga asusun ajiyarsu na banki, matakin da ya janyo cece-kuce a faɗin ƙasar nan. Hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta ce ta fara shirye-shiryen ɗaukar ma'aikatan wucin gadi domin fara horar da su yadda za su yi aiki da na'urar tantance masu katin shaidar rijistar zaɓe wato BVAS. Kakakin yaɗa labaran INEC Festus Okoye shine bayyana hakan a wata tattaunawa da aka yi da shi ƙarshen makon jiya a gidan talabijin na Channels. Ya ce akwai buƙatar bayar da horon ƙwarewa wajen yin amfani da BVAS ɗin ta yadda a lokacin zaɓuka ba za a riƙa samun jinkiri ba, wanda hakan ka iya sa musu masu jefa ƙuri'a yin ƙorafi a tsarin tantance ta hanyar amfani da BVAS ɗin. Okoye ya ce za a wadatar da BVAS a dukkanin rumfunan zaɓe 176,846 da ke faɗin ƙasar nan. Sai dai hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ɗin tana kokawa da yadda karɓar katin shaidar rijistar zaɓe ke ƙara komawa baya.
Yake yin tafiyar hawainiya a wasu jihohin, ganin yadda jama'a ba su bayar da himma sosai wajen tururuwa zuwa a karɓi katin wanda da shi ne mutum zai iya jefa ƙuri'a a zabukan da ke tafa ba. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun kashe mutane fiye da biyar sun kuma ƙona rugage sama da 11 a ƙauyen Ungura da ke ƙaramar hukumar Yorro ta jihar Taraba. Arda Umar Bello da ke zama a Ardan Ungura, wadda lamarin ya faru a idansa, ya shaida manema labarai cewa 'yan bindiga sun zo ne da manyan makamai suka fara kashe-kashe da kone-kone har suka ƙona gidaje akalla 15 da kuma kashe mutane fiye da biyar. Haka zalika suka ƙona kayan amfanin gona a harin. Shi kuwa Hassan Abdallah, mahaifinsa ne aka kashe a wannan harin, inda suka kuma gudu da gawarsa. Ya ce suna cikin halin tashin hankali na rashin samun gawar mahaifin nasa domin a yi masa jana'iza. Alhaji Abdu, ɗaya daga cikin waɗanda lamarin ya faru a idansa, cewa yayi suna cikin mawuyacin hali wanda ba su taɓa ganin irinsa ba tun da suka yi duniya, kuma sun yi ƙoƙarin sanar da hukumar na jihar Taraba, amma har lokacin da aka haɗa wannan rahoto shiru, babu wani labari domin ganin an kamo masu hannu cikin wannan harin, duk da ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar Taraba ya ci tura. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, shugabar ƙasar Tanzania Samia Suluhu Hassan ta janye wata dokar hana gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓe da tsohon shugaban ƙasar mai ra'ayin riƙau John Magufuli ya kafa shekaru 6 da suka gabata. Ta ce wannan shawarar da ta yanke na ƙarƙashin wani shirin haɗa kai da sake gina ƙasar ne mai suna 4R. Ta lura cewa jam'iyyun siyasa a ƙasar na da 'yancin gudanar da yaƙin neman zaɓensu, sai dai ta buƙace su da su guji zagin juna kana su kasance masu mutunta juna. Tsohon shugaba Magufuli ne ya kafa dokar hana jam'iyyun gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓe, matakin da wasu ke kallo a matsayin rage ƙarfin da jam'iyyun ke da shi. Ta sanar da matakin ne yayin wani taro da ta kira tare da manyan jami'an da ke jagorantar jam'iyyun siyasa a ƙasar. Shugaban babbar jam'iyyar adawa ta Chadema a ƙasar, Freeman Mbowe, ya yi maraba da matakin. Ya ce matakin farko shine mayar da dukkanin 'yancin da 'yan ƙasar ke da shi kamar yadda tsarin mulkin ƙasar ya tanada. Shugaba Samiya ta kuma yi alƙawarin duba wasu buƙatu da jam'iyyun suka daɗe suna kuka a kansu. Ita ce jagorar jam'iyyar Chama Cha Mapinduzi, wato CCM, wadda ta shafe fiye da shekaru 50 tana mulkin ƙasar. To kuma a fagen wasanni, dan wasan ƙwallon kafa Cristiano Ronaldo ya ce aikinsa ya ƙare a Turai, amma ya samu damarmaki da dama daga wasu ƙungiyoyin kafin ya koma ƙungiyar Al Nassr ta Saudiya. Ya koma Al Nassr ne bayan ya bar Manchester United sakamakon wata tattaunawa mai cike da cece-kuce inda ya soki manufofin ƙungiyar. Kyaftin ɗin na Portugal mai shekaru 37 ya ce ya samu tayi daga ƙungiyoyi a Brazil, Austria, Amurka da kuma Portugal. Rahotanni sun ce Ronaldo na shirin karɓar albashi mafi girma a tarihi a duniyar ƙwallon ƙafa kan sama da euro miliyan 177 a duk shekara a yarjejeniyar da za ta ƙare har zuwa shekarar 2025. Wannan rahoto na wasanni kuma shine ka ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin mu sallama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumuntarmu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukansu a Unity TV. A madadin kwa da kwa, musamman ma Suleiman Hassan da ya tace mana labaran, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar taɗin ka al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.